Facebook dandamali ne akan yanar gizo wanda ana iya samun shi akan wayoyi da kan kwamfuta da sauran na'urori waɗanda suke da alaƙa da wannan, irin iPhone da iPad da makamantansu. Dandamalin Facebook na wani Bayahude ne, matashin attajiri a America, sunan shi Mark Zuckerberg, wanda kwata-kwata har yanzu shekarar shi 42 ne a duniya, amma yana daga cikin mutanen da suka fi kowa arziki a duniya. A bara waccan ne, ina jin ko bara, ya zo hannun Najeriya, ya zo har Legas, ya tattauna da jama'a shi masu hulɗa da irin wannan dandali na sadarwa, wajen makon shi guda a ƙasar nan. To wannan dandali a nan Najeriya kawai akwai mutum sama da mutum miliyan 18 waɗanda suke amfani da shi. Mun san ma'ana yau mutum miliyan 18 ko ya jama'a? Ɗan mutum yawa ne da shi da cika ido. Yanzu mu ɗauki misali zaɓen da aka yi shekara 2 da suka wuce na Buhari da Goodluck. Duka mutanen da suka jefa ƙuri'a tsakanin wanda suka jefa wa Buhari ko Goodluck, duka yawansu bai kai miliyan 18 ba duka. A duka Najeriya wanda suka jefa ƙuri'a ba su kai yawan miliyan 18 ba. Domin Buhari ya ci ƙuri'a ne da miliyan 12, Goodluck ya samu wajen miliyan 5 da wani abu. Har yanzu ba kai miliyan 18 ba duka zaɓen da aka yi gaba ɗaya a Najeriya. Ina fata mun gane wannan. A nan Zaria kuwa, wanda suka jefa ƙuri'a ma ba su kai mutum 250,000 ba, ma'ana ba su kai kwata miliyan ba. To mu kaddara kawai a ce a Zaria akwai mutum 250,000 waɗanda suke amfani da yanar gizo ta Facebook. Yawan ya kai yawa. A duniya gaba ɗaya, a makon nan da ya shuɗe suka yi bikin cewa masu amfani da kafar sadarwa ta Facebook yawansu ya kai mutum biliyan 2, shine dubu sau dubu sau dubu sau biyu. Wannan biliyan 2 shine 1 bisa 3 na yawan mutanen duniya gaba ɗaya. Ma'ana wa thuluthu kathir, kamar yadda manzo Allah yake cewa 1 bisa 3 mutanen duniya gaba ɗayansu suna amfani da wannan dandali. Kuma shekarunsu ya kama daga 'yan shekara 16 zuwa 'yan shekara 45 a duniya, wanda ina ji mafi yawan mu, in banda iyayena da suke baya bayan nan, duk shekarunmu ba sa wuce tsakankanin nan, sai kuma waɗannan 'yan tara gutsan 'yan yaran nan, galibin ma tsakankanin wannan shekarun muke. To mu ma duk muna da shi ai ko? Mutanen da suke wato shekarun asalin rayuwa ta gyara al'umma kenan, mu kiyaye, daga shekarun girma da balaga zuwa shekarun da za mu fara tunanin to ai mun tsufa, bari mu ba 'ya'yanmu waje. Asalin productive age, shekarun da ya kamata mu ba su muhimmanci wajen gyara al'umma, muna ɓata su wajen wannan harkar. Wannan dangane da Facebook kenan.